Gishirin rayuwa hanya mai yaya damuwa. Kare kai ga mai yaɗa cuta ne babbar garkuwa.
Waye?
Komai a killace, magana ce cikin zance.
Ha? Ya na ganka yanzu ba da daddare kace mun zaka dawo ba?
Yanzu na ga daman dawowa.
Kamar yanzu ka ga daman dawowa.
To akwai wani lokacin da aka ce kar na dawo ne?
A babu.
Akwai matsala ne?
A
A to, dan ba ni wurin wuce. Ka bar. Haba Musa. Yanzu abin kan ya bar waje ka fara shigowa mana dan mata ɗaki?
To me tun da ka gani sai me ka gani? Ai addini ma ce wala ta jassasu. Me ne?
Abin da kai bai dacewa. Ke! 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 Tashi! Tashi ki fita koren ki ya bashi. Tashi.
Baby. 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 Gaskiya gaskiya ni abin da kake mun ya fara isa na cikin ɗakin nan. Gaskiya. Haba da Allah dan Annabi. Haba. Wallahi abin da ya fara isa na. Yawwa, banda ni ba zan ɓoye ma ba kawai. Ha?
Gishirin rayuwa hanya mai yaya damuwa. Kare kai ga mai yaɗa cuta ne babbar garkuwa. Gishirin rayuwa, gishirin rayuwa, gishirin rayuwa.
Musa!
Gishirin rayuwa.
Musa! Musa! Tashi, ina son magana da kai. Dare bacci, rana bacci, kai baka da wani lokaci sai bacci?
Me ne kuma?
Wai kai yaushe za ka girma, yaushe hankali zai shiga jikinka ka gane ababuwan da kake ba daidai ba ne?
Me kuma ne yanzu?
To wai kai kan ɗan ayu ne da baka da aiki sai mu'amala da matan banza?
Ban gane ba, ina kula matan banza kuma kamar ya?
Idan jahili ne wanda bai da ilimi yake irin ababuwan da kake, za mu masa uzuri. Amma kai duk ababuwan da kake ka san illansu.
Ai ina amfani da protection. Ha.
Protection kuma? To, wa Allah za ka yi wa wayo kenan.
A ni ba haka nake nufi ba, kar ka haɗa da Allah ya kona ni. Kuma ai duk abin da ya samu ba wa muƙaddari ne, man ƙadara Allah haka ƙadari. Yawwa. Ha. Tab.
A to shikenan, ka ci gaba tunda kai ba dama a gaya ma gaskiya.
Ya da kafiya na ci na ran da Allah, kafiya na ci.
Komai a killace, magana ce cikin zance. Ku faɗa kuna zaune, fuska fahimta ce. Na san idan nai hakan wasu ma ba sa fahimta ta.
Gishirin rayuwa, gishirin rayuwa, gishirin rayuwa, gishirin rayuwa.
Aisha ‘yar yayi, agwagwa mai tafiyar ƙasaita. Aisha, ai duk wanda ya faɗa da ke a makarantar nan da ni Malam Isa yayi.
Daddy kenan, Daddy, baka sani ba ne, za ka iya sa students su tsane ni fa ko su ringa gudu na in sun gani a hanya.
A'a, to ai ni haka nake so Aisha, saboda bana so kowa ya kusance ki a makarantar nan sai ni kaɗai Malam Isa.
Daddy, baka sani ba ne. Assignment ɗinka na jiya fa ban yi ba.
To ai Aisha, ai kin fi kowa ci, ai ke ce guruwa a ajin ai Aisha.
Ba ka sani ba ne, Daddy, ai ba na karatu.
Aisha, Aisha kenan. Aisha ta Malam Isa. Aisha, to kin san abin da za a yi? Nan da awa 2 haka ko awa 1:30 ki same ni a ofis.
In ka samu dama, to kar ka yi ɓararwa. Ɗan adam na girma.
Kaga Aisha Aliyu yar yayi.
Nabila 'yar Habuja. Ya na ganki haka a cikin makaranta kina ta yawo a fujajen?
Ba dole ki ganni a haka ba.
Doctor ya riƙe mun project ɗina, ya hana ni gaba, ya hana ni baya.
Ai ke kika ga dama.
Kamar yaya ni na ga dama?
Yanzu ma haka daga ofis ɗin Malam Isa nake, aikin kwana 7 kawai dan ma ya shige da project ɗina.
Shegiya ke kan kin more. Ni kin ga ganawa tana ta sama tana ƙasa.
Kin gwada masa ne kin ji bai amsa ba?
Wa, wannan ɗan ra'ayin riƙau ɗin ne zai saurare ni?
Shegiya, ga ofis ɗinsa can, sai ki je ki gwada.
To shikenan, bari in je in gwada. Sai mun sake haɗuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na kwana.
Lafiya ƙalau.
Malam, dama akan project ɗina ne. Na ga har yanzu ko chapter ɗaya ban wuce ba. Dan Allah ni dai malam, ko ta yaya ne a ɗan samu a wuce da ni.
A wucar da ke kamar ya? Kin ga na miki kama da irin wa'anda za ki zo ki musu irin wannan magana ne? Get out!
Malam, ka yi haƙuri.
I say get out!
Wasu malamai sun san darajar aikinsu, wasu kuma a ciki suke nuna baɗalarsu. Abin da ka shuka to shi za ka yi girbewa. Ka aikata alkhairi domin ka yi dacewa. Wasu ɗalibai ne masu nuna hazaƙarsu, wasu kuma a gefe sun buɗe hajarsu. Sun ƙulla alaƙarsu na wasu malamansu.
Kamar yadda muka sani, yau rana ce na zangon ƙarshe a wannan makaranta, wato jarabawanku na ƙarshe a wannan makaranta. To ina mai gargaɗinku da cewa kada ku sake ku shiga wannan ɗakin jarabawa da dukkan abin da kuka san ya saba ƙa'idan jarabawa. Duk mai waya ya tabbata ya kashe wayansa, ya kuma san cewa bai shiga da ita cikin hall ba. Babu magana, idan kana da wani abin cewa, to ka tabbata ka nemi izini, an baka izini kafin ka ce wani abu a cikin ɗakin jarabawa. Da fatan kun gane. So yanzu kamar yadda kuka sani, muna da saura minti 5 da za mu shiga zana shi wannan jarabawan. So kafin wannan minti 5 ɗin akwai ɗan tsare-tsare da muke a cikin exams hall ɗin. So ku ɗan dakace mu nan da minti 5, insha Allah za a fara zana wannan jarabawa.
Ilimi shine ai gishirin rayuwa.
Ya, an fara, akwai wanda ya fara shiga?
An kusa dai shiga.
Ok, to da sauƙi ai tun da ba wanda ya shiga.
Malam, daga ina?
Daga library ma.
Library?
Eh.
A wurin ka kwana?
A nan na kwana mana.
Ba ka kwana ce mun a wurin ka kwana.
Wataƙila ta inda na tsaya ka tsaya.
Sai ya kamata ka mai da hankali.
To, alhamdulillah. Are you all set? To, idan kuka shiga, kamar yadda kuka saba, two two seat interval ne. Eh? So, you can go in. You can go in. Two two seat interval. Two seat interval. Make sure you are not with your phone. Duk abin da ka san zai saba ma doka, ku ajiye shi a waje ko?
Wa alaikum salam. Lafiya.
Malam, dama maganar project ɗin nan.
To ya aka yi, ya aka yi?
Malam, akwai matsala ne wallahi.
Matsala? Kai, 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 dakata, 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 dakata. Matsala, ni dubi ido ne da kyau. Ka ga matsala tattare da ni? To kul kul, kar ku yadda ku kawo maganar matsala. Ba a baku area of concentration ba, ba ku kuka kawo topic ɗin da za ku yi project ba. Amma yanzu ku zo kuna ce mun matsala. Eh, kul, ni ban san wani matsala a cikin wannan ba. Within one week kowa ya kawo project ɗinsa, in na rufe ba zan karɓi na kowa ba.
Malam, amma dai da an duba mana.
Wani dubawa? Kul, ni ba wanda zan ɗaga masa kafa a wannan layi. Babu wanda zan ɗaga masa kafa daga maza har mata, ba ni ɗaga ma kowa kafa a wannan abun nan. Ku ce ku tafi wani wuri.
Gishirin rayuwa hanya mai yaya
Katti da ku kun tsaya kuna taimake.
Mai yaɗa cuta ne babbar garkuwa. Gishirin rayuwa, gishirin rayuwa, gishirin rayuwa, gishirin